Wannan wani irin rainin hankali ne? Gari babu zaman lafiya. Gwamnan nan ba aikin da yake yi a ƙauyuka in banda zuwa yana saka wani raila a tsakiyar titi da wasu fulawoyin banza da wofi da
Sun Hamdiyan nan ya sa ni wallahi na yi matuƙar rena tunanin gwamnan Sokoton nan.
Rikicin Hamdiyya Sidi da gwamnatin Sokoto tsugune bata ƙare ba, daga Ɗan Bello da Bulama Bukarti. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine kowa ya yi tsammanin cewa rikicin Hamdiyya Sidi Sharif da kuma gwamnatin Sokoto ya ƙare, amma ashe ba a nan gizo ke saƙan ba, wato tsugune bata ƙare ba, har yanzu an ci gaba da fafatawa da kuma goga rikici tsakanin ɓangarorin guda biyu. A halin yanzu dai babban abin da yake faruwa shine a daren jiya, ko kuma mu ce eh dai daren jiyan, Oga Ɗan Bello ya sake wani sabon update inda ya nuna hotuna da wasu abubuwan da ya kamata kowa ya tsaya ya saurara. Ɗan Bello dai ya bayyana cewa akwai matsaloli da dama a Najeriya, amma na Sokoto ya fi bashi mamaki, inda ya kira gwamnatin Sokoto da abun da suka aikata da babban abun kunya da kuma babban abun zunubi, ganin cewa Hamdiyya Sidi bata aikata laifin komai ba don ta fito ta faɗi gaskiya kuma ta yi challenging ɗin gwamna da a gyara matsalolin da suke faruwa da al'ummarsu. To masu sauraro, ba ta da ɓata lokaci ba, ga dai abun da ɗan Bellon ya faɗa. Kana daga nan sai mu je mu duba kuma na Bulama Bukarti, babban profeson nan, shi ma dai kun san shi. Shi ma ya yi sharhi inda suka gudanar da faifan live video a TikTok tsakaninsa da wasu manya-manyan lauyoyi wanda suke kare Hamdiyya Sidi a kotu. Ku gani dai na ɗan Bellon, sai mu dawo mu je mu duba na Profeso Bulama Bukarti.
Sannan bayan sun isa ofishin community guard ɗin, sai wannan mataimakin shugaba, wato ɗan Tune, ya umarci ɗaya daga cikin surukan nata wanda bai suma ba ya yi wa Hamdiya fyaɗe, kawai saboda bidiyon da ta yi na kiran gwamna akan ya hana 'yan bindiga yi wa mata fyaɗe, saboda shi ma yana da iyali, inda ta ce duba ya gani inda 'ya'yansa ne ko matansa ne ake wa haka, ya zai yi? Daga nan sai suka kai ta kotu, inda aka caje ta da tunzura jama'a da kuma tsangwamawa al'umma. Wannan wani irin rainin hankali ne? Gari babu zaman lafiya. Gwamnan nan ba aikin da yake yi a ƙauyuka in banda zuwa yana saka wani raila a tsakiyar titi da wasu fulawoyin banza da wofi da biliyoyin kuɗi da yake kashewa, maimakon ya gina musu kayan more rayuwa da gina tattalin arzikin karkara da bunƙasa rayuwarsu. To shine wannan gandurobin na jiha suka kama ta suka miƙa wa 'yan sanda. To shine shi ɗan Tune, kafin ya miƙa ta ga 'yan sanda, sai da ya cire mata hijabi, ya yi barazanar kashe ta, sannan kuma ya sa ɗaya daga cikin surukan nata ya mata fyaɗe. Daga nan suka mata shegen duka. Wannan yarinya fa shekarunta 19. To abokina Barista Abba Hikima ya haɗu da shi wannan ɗan Tuna ɗin a kotu, inda a gaban alkali ya mishi tambayoyi, kuma har hakan ya tabbatar cewa daga firamare ɗan Tuna bai ƙara karatu ba. Wai shi aka saka ya shugabanci tsaron jama'a. To mutumin nan ɗan Tune bai iya karanta ko da layi ɗaya tak na dokar ƙasa da ke tafiyar da wannan aikin nasa. To bayan ɗan Tune ya miƙa ta ga 'yan sanda, inda ta kwana a gigice, sannan aka kai ta wajen kwamishina, inda aka gabatar da ita a matsayin yarinyar da ta zagi gwamna. Bayan kuma an kai ta gaban alkali, alkali ya bayar da belinta, amma gwamna bai ji daɗin haka ba, so ya rufe ta a kurkuku. To bayan an yi belin nata, an sake ta, ta koma ƙauyensu. Bayan kwanaki 3 tana cikin tafiya, kawai sai aka samu wani ya raɗe ta aka ta yi awa da awanni ba ta san inda take ba, sai tashi ta yi a cikin daji da waya a wuyanta, an shaƙe ta, ga jini a jikinta, su ma ta yi. To a halin yanzu ana kotu. Gwamna bai yadda ba, sai an mata hukuncin da ya ɗaure ta. Kuma maganar nan da muke yi, da motocin gwamnati tare da gandurobin gwamna ake zuwa har can ƙauyen su Hamdiya ɗin, ake ɗebo mutane a kawo su gaban alkali, ake ba su kuɗi domin su ba da shaidar da za a yi amfani da su a samu Hamdiya da laifi. Allah ya saka wa abokina da alkhairi, Barista Abba Hikima, wanda a halin yanzu ya kashe miliyoyin nerori domin zama lauyanta da kare ta a kotu da zirga-zirga na tafiya daga Kano zuwa Abuja, sannan ya je Sokoto, kuma haka ya dawo kuma ya biya mata ita ma. To shi wannan gwamna da jami'an tsaro ba su zo sun kama masu garkuwa da mutane ba, ba su yi komai akan Lakurawa ba, amma a rasa wanda za a gurfanar a kotu, ana amfani da kuɗaɗen jiha da jami'an gwamnati domin ɗaure yarinya a shekara 19. Yanzu haka fa ƙananan hukumomi a jihar Sokoto guda 13 ne suke cikin rashin tsaro. Ana cikin wannan fa, amma fa gwamnan ya ba da umarni aka kira duka shugabannin hukumomin tsaro.
Ya ba su umarni akan kowannensu ya je ya yi bincike akan Hamdiya, yarinya a shekara 19. Allah ya saka wa Ahmad Isa da alkhairi, mai Brekete Family, wanda ya jawo Hamdiya ya ba ta aiki akan mai binciken cin zarafin bil'adama a jihar Sokoto. Kuma wannan shi ma ya ƙara gigita gwamna, shi yasa yanzu yake duk abin da yake so ya yi domin ya samu ya ga an ɗaure wannan yarinya. Muna da shaidu akan wani abu mai girma kuma mai nauyi daga jihar Sokoto. Yana hannunmu, za mu zo muku da shi nan gaba. Za ku yi mamaki.
Barka da dawowa. To yanzu bayan ganin abubuwan da Ɗan Bello ya bayyana, yanzu za mu tafi direct zuwa ga farfajiyar Bulama Bukarti. Inda shi ma Bulama Bukarti ya yi alawadai da wannan abun da ya faru tsakanin gwamnatin Sokoto da kuma Hamdi Sidi. Inda ya ce ya ma rena tunanin da kuma lissafin gwamnan Sokoton ma baki ɗaya. Ganin yadda abubuwan da ya yi bai dace ba kwata-kwata shi gwamnan Sokoton, ganin yadda aka kuntata wannan yarinya har aka kama ta aka kai ta ofishin 'yan sanda, har wani na yunkurin ya ce zai yi mata fyaɗe a gaban 'yan uwanta da sauran wasu abubuwa. Bayan an gama wannan kes ɗin ma aka sake zuwa aka kai ta jeji da sauran wasu abubuwan da ya azabtarwa, wanda hakan Bulama Bukarti ya bayyana da a matsayin babban laifi wa ƙasa, wanda hakan kwata-kwata bai dace da ɗan adam ya aikata wa ɗan uwansa ɗan adam ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Sun Hamdiyan nan ya sa ni wallahi na yi matuƙar rena tunanin gwamnan Sokoton nan.
Ai dole.
Wallahi, wallahi ni na matuƙar rena tunanin bawan Allah nan. Kana gwamna, Allah ya baka amanar sama da mutum miliyan 4 zuwa miliyan 5. Ga matsaloli birjik a jihar Sokoto na rashin tsaro, na kiwon lafiya, matsalolin ilimi, matsalolin ruwan sha. Amma wai a ce kai gaba ɗaya ka mai da hankalinka akan wata baiwar Allah ya shekara 18, wadda ko wuƙa ba ta da shi, aikinta shine idan aka cutar da al'ummata ta fito kafafen, wato kafar TikTok, ta ce ga abin da yake faruwa da al'ummar mu a jihar Sokoto, gwamna bai yi kaza ba, wai ita ce ta dame ka. Yanzu an hana mutane magana a Sokoto, wai ba a isa a yi magana ba, saboda haka yana nan yana cin karen shi babu babbaka, bayan sun yi ƙoƙarin kashe yarinyar nan ta hanyar kai mata.
Shi ba yadda ka san, wato in yana tantrum din shi, yadda ka san yadda yaro yake abin da yake jin haushi in an mai laifi. Waya in yana magana, waya in ta ringing shi kenan sai ya ce ne zai bata shi. Ai waya da ta yi ringing ta kwance mai haddasa.
Kawai yanzu mutumin nan ya zama ni, wato barista, abin da nake so in roƙa, tunda ya zama ɗan kama karya a Sokoto, kuma muna ganin daga kes ɗin baiwar Allah nan Hamdiya Sidi, lalle mutumin nan da gaske yake, duk wanda ya yi magana komai ƙanƙantar maganar, in dai a Sokoto yake, sai ya bi shi ya yi ƙoƙarin a illata shi. An kai ta kotu ana shari'a, wannan bai isa ba, sun tura 'yan daba sun kusa kashe baiwar Allah nan. Kuma yanzu ma da ake zuwa kotu, kai da kake lauya da ku da kuke tafiya tare da ita baiwar Allah nan, gaba ɗaya ana jefa rayuwar ku cikin hatsari. To kaga wannan ta tabbata cewa duk wanda yake cikin garin Sokoto, in dai yayi magana akan gwamnan nan, rayuwarsa za ta iya shiga cikin hatsari. Roƙon da nake wa mutanen Sokoto, mu fashin baki za mu iya wakiltar ku. Dan girman Allah, bayanai akan Sokoto, akan abin da kuke so a yi bayanai, mu ku turo mana, za mu yi. Shi gwamna ya sa a kama mu, ko kuma mu ma ya turo mana 'yan community watch ɗin su zo su dake mu ko su shaƙe mana wuya. Ba abin da yake kenan ba.
Akwai wanda ya kirarin cewa sai ya kashe ta, yana nan a Sokoto yanzu haka yana yawo, mun san shi, mun san sunan shi, mun yi komai. Har yanzu ba a ce a zo a yi mana, ba a kama shi har yanzu ba. Yayi kirari ya ce sai ya kashe ta, sai ya ɗauki rayuwarta. To abubuwa da suna ta faruwa in ta je Sokoto yarinyar nan. Wato abin da zai baka mamaki malam, da aka kawo wannan wato yarinyar shari'a, da wanda ya mata wannan cin zarafin yanzu tana kallon shi kawai sai ta samu wani irin yanayi na wato rikicewa da rawar jiki da irin kaman ta shiga cikin wani irin abu na trauma haka. Saboda abin da ya mata cin zarafi, kasance yayi a mata fyaɗe a gabansa.
Inna lillahi wa inna
Ya saka kanin, ya saka sirikinta, wato mijin kanwarta, ya ce tunda ta yi ƙarya ta ce ana mata fyaɗe, ana wa mata fyaɗe a shi wannan garin, sabon garin, sabon birnin dajin. Ya ce to yanzu ba zan sa miki fyaɗe yanzu. Ya ce cire rigarka.
Sai wani daga ciki ne yake cewa ya yi haƙuri, wato wannan ba daidai bane ba. Kuma wannan shine mutum na biyu wanda ya fi kowanne mukami a wannan, shine kamar second in command kenan. Mutumin nan ko karatu bai iya ba, bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, bai san doka ca ne ya gaya min doka ɗaya da ya sani ko sashe ɗaya da ya sani wanda yake governing aikinsa, bai sani ba. To irin wannan mutanen su ake ba dama wai su zo su dinga cewa wai su ne wai jami'an tsaro. Kuma wai ce aka yi wai za ta yi inciting public. To inciting public disturbance, wanda public disturbance ne malam ya wuce abin da ake wa mutane a Sokoto na kashe-kashe da local government 13 da ba shi tsaro a Sokoto fa. Gabaki ɗaya suna local government 23, amma a cikin 23 nan 13 gabaki ɗaya an tabbatar ma wato a hannun bandit suke.
To, akwai ɓangarorin da yanzu suke hannun Lakurawa.
Uku.
Eh, a cikin 13 daga ciki 13 local governments, abinda nake karantawa a Sokoto yana hannun wato wannan insurgents.